Ni tuni na gane wannan. Tuni na gane wannan.
Amma na gode Allah ka ce ba a ji bakina ba. Na ɗaya dai, ni ba mai maganar ba ne. Ni action nake so, ba cece kuce ba. Action, zafin aiwatar da abin da ya kamata wanda al'umma za su amfana, ba cece kuce na rigimar siyasa ba. Na biyu, sai na ce abu kaman wasa, ƙaramar magana ta zama babba. Wani mawaƙi ne ke Garba Supa. Abu kaman wasa, ƙaramar magana ta zama babba. Amma babban abin da zan tambaya su da suke wannan yamutsi ɗin, suke wannan magana, ka ɗauke su ka ɗora su a sikeli, ka ga shi mai girma Kwankwason suke so ko Abban suke so ko fitina suke so su yada. Idan kai sa su a sikelin, to sai kai judgment, sai kai hukunci. Wannan kujera ta gwamna, ya kamata al'umma su sani, kana fa ba a san mu da cin amana ba. Sabon abu ne. Allah ne ya bani, amma na mutumin shine sila. Su ake silar da Allah ya nufa na zama shi zan shigan ciwo mutunci, har a ce wai ya kira ni sau 30 da kaza ban ɗauka ba. Shin a ina suka samu wannan? Kuma WhatsApp suka je ko ina ne suka je suka ba su wannan dama? Ai kaga labarin da nake samu cloning a kai, a ɗauko wani abu, a ɗauko a haɗa. Kuma ni in banda ina girmama 'yan jarida, ina son mu'amala mai kyau da su, wallahi azim da sai na kai wanda ya wannan kotu ya yi proving. Amma ni na sani, mai girma jagora ya sani ƙarya ne. Saboda haka babu wannan magana. Ina so na yi amfani da wannan dama in yi kira, in dai mutum masoyina ne, ko a gwamnati ko a siyasance ko a mu'amalance, daga yau da muka yi wannan hira da ku, kada gwamna ya ƙara jin maganar tsaya da ƙafarka a jihar Kano ko a Najeriya.
Idan wannan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ku danna mana subscribe, sannan ku danna like, ku yi share, ku yi comment domin wasu su kalla. Shi dai gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya musanta cewa lalle shi bai yi wa jagoran Kwankwasiyya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso butulci ba, kuma sannan ba zai ci amanarsa ba, saboda cin amana ba halinsa ba ne. Yayin da aka ji shi yana ganawa da 'yan jarida yana cewa al'ummar jihar Kano ba san su da cin amana ba. Cin amana a jihar Kano sabon abu ne da bai jima da shigowa ba, sannan shi kuma ba butulu ba ne, kana ba zai ci amanar mai gidansa wanda ya sanadiyyar kawo shi kan kujerar da yake kai, wato kujerar gwamnan jihar Kano ba, ƙarƙashin tsarin Kwankwasiyya, tsarin da ya kawo shi ya kuma sake dawo da shi har ya samu nasarar zama gwamna a jihar Kano ƙarƙashin jam'iyyar NNPP, sannan bisa jagora, ƙarƙashin kulawar jagora Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma kana tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar ta NNPP, kana ƙarƙashin tafiyan nan da kuma tsarin Kwankwasiyya. Cece-kuce dai ya ci gaba yayin da kafin shi gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya fito ya bayani Ƙarara bisa al'umma cewa shi ba maci amana ba ne, sannan ba zai ci amanar mai gidansa ba, ba zai kuma karya tsarin Kwankwasiyya da aka fito ba, kasancewar dan zai koma wata jam'iyya ta APC ƙarƙashin abokan hamayya na shi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wato 'yan Gandujiyya, kasancewar babu ana ga maciji tsakanin Kwankwasiyya da Gandujiyya. Inda Kwankwasiyya dai an jiyo jagoransu wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yana cewa zunubi ne su je su zauna ƙarƙashin tsarin Gandujiyya. 'Yan Gandujiyya kuwa suna cewa 'yan Kwankwasiyya sun yi amai sun lashe, kamar yadda aka jiyo jagoran nasu wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana faɗa a hirarsa da gidan jaridar BBC, yana cewa 'yan Kwankwasiyya idan suka shigo sun yi amai ne sun lashe. Idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna mana subscribe, ka yi like. Yanzu dai ana jira a ga yadda za ta kasance bayan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso wa jagoran Kwankwasiyya ya gindaya sharuɗa da suke buƙata lallai in za a shiga jam'iyyar APC ya zama wajibi sai an baje ta a faranti. An kuma zayyano ƙa'idoji da sharuɗa wanda su 'yan Kwankwasiyya suke buƙata, wato ɓangaren NNPP masu shiga jam'iyyar APC da kuma ɓangaren APC da za a shigo cikinsu. Waɗannan ƙa'idoji sun zayyana su a matsayin cewa wajibi ne sun san matsayinsu, matsayin gwamnati, matsayin masu riƙe da muƙaman gwamnati, kasancewar ita jam'iyyar da za su shiga cikinta akwai muƙamai da kuma masu riƙe da muƙamai na jam'iyyar, wanda ita ɓangaren Kwankwasiyya kuma suna buƙata dole sai an sake zama, an sake sabon tsari, kasancewar ba za su zama masu bi inna rududu ba. Ta ɓangaren Kwankwasiyya kenan. Ɓangaren Gandujiyya kuma su ma suna nan suna jiran me 'yan Kwankwasiyya za su shigo da shi, kasancewar suna wayannan kowa ya ja daga ya tsare nashi, Kwankwasiyya sun riƙe nasu ɓangare, Gandujiyya sun riƙe nasu ɓangare, kowa yana jiran me ɗan uwansa zai shigo da shi. Sai dai babban abun da 'yan APC suke tsoro shine da zarar su Kwankwaso sun shigo cikin jam'iyyar shine za su yi wa su Ganduje ritaya a siyasa, kasancewar shugaba mai ci na ƙasa wato Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yana neman 'yan Kwankwasiyya ne saboda zaɓe da ke guda da zai gabata a 2027, wanda a zahiri ta bayyana cewa Kwankwasiyya suke da al'ummar jihar Kano yayin da Gandujiyya suka faɗi zaɓe. Kada ku manta ku danna mana subscribe, ku yi like, ku yi share domin ci gaban wannan tasha mai albarka. Yanzu dai sai dai mu ce muna jiran yadda za ta kaya, wai kallo ya koma sama, shaho ya ɗau giwa, mai abu ya ja, marar abu ya ja daga. Kowa zai ɗauka shi ne dai abin da ba mu san me gobe za ta haifar ba. 'Yan Kwankwasiyya masu ɗan dangwale suna jiran 'yan Gandujiyya faɗaɗɗu. Ku kasance lafiya.